Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Echo du Monde, wacce ta ruwaito cewa ayyukan sintiri sun tsaya cik a gundumar Walam sakamakon lura da wasu abubuwan da ke wakana waɗanda ke tabbatar da rashin matakan tsaro a wannan yanki. Misalin yadda wasu 'yan bindiga suka sace garken dabbobi a cikin daren 14 zuwa 15 ga watan Yuli a ƙauyen Bollezaido, kilomita 20 da garin Walam. Jaridar ta ce wani abin da ke ɗaure kai shine kusan galibin irin waɗannan abubuwa na faruwa ne gab da tashar bincike ta jami'an tsaro, wacce ke ƙunshe da jandarmomi da Garde Nationale, waɗanda ke da alhakin ɗaukar matakin da ya dace a duk lokacin da aka sanar da su cewa an hango wani abu mai kama da barazana daga 'yan bindiga. A maimakon haka, za a ga sun fi mai da hankali wajen kare ayarin motocin ƙungiyoyin ONG a gundumar ta Walam. Jaridar Le Canard en Furie ta ce har yanzu ana fama da ƙarancin man gazuwal a gidajen man birnin Yamai, in banda gidan man Oriba. Shin da gangan aka ƙirƙiro wannan matsala don fifita gidan man Oriba? Watanni aƙalla 2 kenan da aka fara fuskantar wannan matsala da a kulliyomin ke ci gaba da ta'azzara. Shin ko me yasa a gidan man Oriba kawai ake samun man gazuwal? Jaridar ta ce hada-hadar man fetur fanni ne da gogayyar kasuwanci ke da matuƙar muhimmanci. Dalili kenan ake mamakin yadda ake fuskantar rashin gazuwal a sauran gidajen mai. Ya kamata ƙungiyoyin kare hakkin mabukata su bi diddigin wannan al'amari domin gano zahirin abubuwan da ke faruwa. Jaridar L'Actualité ta ce ya kamata Isuhu ya janye daga harkokin gudanar da mulki. A kowace rana, bawan Allah shugaban ƙasa Mohamed Bazoum sai ya fuskanci kisisinar Isuhu Muhammadu da magoya bayansa saboda yadda ya sakwarta da harkokin gudanar da mulki. Shi dai ya mulki mutane kawai, muddin baya ba da umarni duk hankalinsa a tashe. Jaridar ta ce kawai ya zo ya ɗora wa Nijar nauyi, ya yi garkuwa da harkokin ƙasa, shi da magoya bayansa sun yi kane-kane da nufin juya harkokin gwamnati ya san ransu. To a gaskiya ya kamata Isuhu ka janye daga harkokin gudanar da mulki, nacin ya isa haka. Jaridar Le Nouveau Républicain na cewa kwawar da Faransa ke yi a shirin girke sojojinta a Nijar wani abu ne da ke tattare da ɗimbin cikas. Faransa ba ta san dawan garin ba, a tunaninta 'yan Nijar ba su da wayewar da za su hana mata girke dakaru a wannan lokaci da kowa ya san cewa a duk duniya kan mage ya waye. A nan Nijar ma jama'a ba ta ra'ayin haɗa gari da Faransa. Idan Faransa na tunanin cewa gwamnatin Isuhu a zamaninta ta yi nasarar raba kan 'yan ƙasa don shimfiɗa tsarin da ta ga dama, to ta san cewa ba haka abin yake ba. Jaridar ta ce batun tsaron ƙasarmu da tsaron yankin Sahel ba abu ba ne da za mu sakarwa Faransa, domin ba ta da niyyar yin yaƙi da zuciya guda. Jaridar ta ce dole ne a yaba da ƙoƙarin mahukunta, inda a baya-bayan nan suka damƙa wa jami'an tsaro kayan yaƙin da suka yi oda daga waje. Kuma tilas ne a yi alfahari da ingancin waɗannan kayayyaki. Kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata su ne abin da ake buƙatar samu a rundunar mayaƙan ƙasa. Dalili kenan aka fi son a mayar da dalilan siyasa share ɗaya wajen damƙa shugabancin sha'anin tsaron ƙasa. Wannan ya sa a shekaru 10 na mulkin Isuhu, Al'amuran jagorancin rundunar mayaƙan ƙasa suka lalace. Jaridar L'Eclosion ta ce Faransa ta amince ta baiwa Nijar tallafin miliyar 43 na sefa a ƙarƙashin wasu yarjejeniyoyin da ƙasashen biyu suka rattabawa hannu. Yarjejeniyar farko ta miliyar 10 kuɗaɗe ne da aka ce za a yi amfani da su wajen inganta hanyoyin samar da ci gaban al'umma, cikinsu har da ayyukan tanadin cimakar da za a rarraba wa mutanen yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, yayin da za a gudanar da ayyukan samar da wutar lantarki da miliyar 33 waɗanda Faransa ta ce za ta ba da ta hanyar yarjejeniya ta biyu da ta cimma da gwamnatin Nijar. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa shin yaushe za a samar da maslaha a tsakanin ɓangarorin siyasar Nijar? Waye ne ya fi son 'yan siyasar Nijar su ci gaba da yi wa juna kallon hadarin kaji? Irin tambayoyin da wasu 'yan ƙasa ke azawa kansu kenan sakamakon lura da zaman marinar da 'yan siyasa ke ci gaba da yi a yanzu haka. Dole ne masu mulki da 'yan adawa su tantauna da juna, kuma wajibi ne 'yan hamayya su gabatar da bukatunsu ko kuma sharuɗan da suke fatan a cike kafin su ba da kai, amma fa ba tare da sun fice gona da iri ba. Haka kuma su ma masu rinjaye a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa su gaggauta kiran taron majalisar warware rigingimin siyasa, wato CNDP, don nazari a kan bukatun na 'yan adawa. Jaridar ta ce dukkan wani yunkurin mayar da hannun agogo baya daga ɓangaren masu mulki ko na 'yan hamayya abu ne da ba zai yi wa Nijar kyau ba, ƙasar da ta shafa shekaru da dama cikin yanayin tankiyar siyasa. Mene amfanin jefa ƙasa cikin hatsaniya a wannan lokaci da ƙasarmu ke neman hanyoyin murƙushe ƙungiyoyin ta'addanci? Saboda haka ya kamata 'yan siyasa su shiga taitayinsu, musamman idan aka yi la'akari da cewa girman alaƙar da ke tsakaninmu 'yan Nijar ta fi ƙarfin dukkan wasu dalilan da ke neman shiga tsakaninmu. Jaridar Le Courrier ta ce matasan PNDS Tarayya sun ƙudiri aniyar ganin bayan tsofaffin kurayen jam'iyyar. Akwai labari a babban taron da PNDS Tarayya ke shirin gudanarwa a nan gaba, domin matasa sun lashe takobin kawar da Pierre Foumakoye Gado da Kalla Hankurau da sauransu. Bayanai na nunin waɗannan tsofaffi sun yi niyyar ƙalubalantar matasan a yayin wannan zama. To amma duk da gogewarsu a sha'anin siyasa, akwai wuya su kai labari domin ba su da yawan da za su tunkari waɗannan matasa. Wasu majiyoyi sun gaya wa jaridar Tale Kuriya cewa sun dage kai da fata su waɗannan tsaffin kai don ganin sun murƙushe matasan da ake yi wa kallon 'yan tawaye. Yayin da su ma matasan da ake hasashen suna da goyon bayan shugaba Bazoum suka lashe takobin cimma gurinsu, wato ba su da fargaba akan komai. Jaridar ta ce sabunta kwamitin gudanarwar jam'iyyar PNDS Tarayya wani abu ne da idan aka yi shi zai ba da damar kawo ƙarshen yadda shugabanninta ke ƙoƙarin mayar da ragamar jam'iyyar a hannun 'ya'yansu. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa za a sha kallo a babbar gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙasa na shekarar 2022-2023, ganin irin maƙudan kuɗaɗen da shugaban ƙasa ya saka domin ƙungiyar da za ta lashe wannan gasa da ƙungiyoyin da za su biyo baya. Wato dai babu kama hannun yaro, za a taka leda sosai, domin wannan shine karon farko da sha'anin ƙwallon ƙafa ke samun irin wannan kulawa daga hukumomi. Saboda haka ake ganin shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da masu horar da 'yan wasa za su dage haikan don samun galaba a fafatawar ta baɗi. Kuma akwai yiwuwar a yi zazzagar da ba a taɓa ganin irinta ba a ƙololuwar shugabancin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa.
Saboda waɗannan maƙudan kuɗaɗe. To a nan za mu tsagaita sharhin.